Mutuwar Darakta Aminu S. Bono ta babbaya da ƙura a masana'antar Kannywood. Abdul Amart Mai Kwashewa ya yi wa iyalan marigayi Aminu S. Bono kyautar tamfatsetsen gida. Turƙashi, bari guda kuma Maryam Keke ta fara ƙalubalantar abin a social media. Mu ci gaba da tafiya kafin mu nisa cikin bidiyon, dan uwana daure kai mana subscribing sannan ka danna alama ta ƙararrawar sanarwa ta yacce za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mutuwar fitaccen jarumin masana'antar Kannywood kuma ƙwararren darakta Aminu S. Bono ta babbaya da ƙura a masana'antar Kannywood, inda bayan mutuwarsa ke da wuya fitaccen daraktan nan wato Abdul Amart Mai Kwashewa, wanda ya nisa ya zurfi ya ƙware, fikirarsa da nasibinsa suka fi ba da yimma a gurin ɓangaren daraktan ɗin waƙoƙin siyasa. Bayan rasuwar marigayin ne Aminu S. Bono, 'yan social media suna ta tofa albarkacin bakinsu, inda ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin ya shigo yana kuka, idanunsa cika fal da hawaye, yake cewa ba wai mutuwar jaruman Kannywood ce abin tausayi ba, yacce bayansa za su kasance. Wannan jarumin ka san shi na san shi, zaka iya cewa Tijjani Abdullahi, wanda ake wa lakabi da Tijjani Asasu. Tijjani Abdullahi, ko in ce Tijjani Asasu, ya yi nisa wajen shirya fina-finan Hausa kuma jarumi a masana'antar Kannywood ɗin. Fara jan hankali ya karkato da hankalin 'yan masana'antar Kannywood ɗin cewa dan Allah idan mutum ya mutu ba wai a zo ana posting ɗinsa shine abu mafi so ba, abin da ya kamata a ringa yi, a ringa duba bayansa. Koya bayansa za ta kasance shine abin mamaki. Ana ƙasa da wannan dabbarwan ne bayan an yi sadaka uku na marigayi Aminu S. Bono, Abdul Amart Mai Kwashewa ya bugi ƙirji ya sayawa iyalan marigayin tamfatsetsen gida a nan guri mafi kusa da ya bugi ƙirji ya saya musu katafaren gida. Sai dai kas gutsiri tsoma bata ƙare ba da faɗi tashi da kai kawo sai musu wannan katafaren gidan ke da wuya, sai abin ya yamutsa zo social media ta ɗau ƙura. Ku biyo mu ku ji ragowar rahoton.